Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi yake zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya ma dai shirin muke fatan yin duba ga makomar siyasar jihar Kano. Ganin yadda rigingimun cikin gida suka mamaye manyan jam'iyyun PDP da APC, har ma da jam'iyyar PRP da wasu ke hangen za ta iya zama mafaka ga wasu daga cikin 'yan siyasa. Da ma kuma duba hasashe na yiwuwar kirkiro sabuwar jam'iyya daga wasu jagorori. Bakon namu dai har wa yau shine Farfesa Kamilu Sani Fagge, masani kan al'amura na kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero a Kano. Kamar kuma yadda muka faɗa da tun ashirinmu da ya gabata, za mu yi duba ga wannan maudu'i. Tuni Profesa ya shigo wannan zaure. Algafata malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.
To, Profesa, idan mun kalli al'amura na siyasa da makomar jihar Kano, duk siyasa mafi yawanci ba a raba ta da rigingimu. To, amma kuma ana sara ana duba bakin gatari, wanda ta yiwu su kansu wasu daga cikin mahukunta sun fara hankalta domin yin duba ga makomar goben jihar Kano. To, ga rigingimu sun ɗau ɗumi a dukkanin manyan jam'iyyun nan guda biyu, PDP da APC. Ana ganin kuma su ne suka fi motsi da tasiri wajen tabbatar da shugabancin da yake jagorantar al'umma. A dunkule, menene hasashenka game da yadda Kano za ta iya kasancewa a ƙarƙashin irin waɗannan rigingimu na siyasa?
Na'am. To, ita dai siyasa daman ba wani abu bane illa a ce warware rigingimu da bambance-bambance ta hanya cikin sulhu, shine ma'anar siyasa a turance, a kuma kimiyyar siyasa. Don haka samun rigingimu ba wai wani abu ne da za a ce sabo ba. Ana samu, amma dai ba a nan ba ana nufin faɗace-faɗace ba, kawai bambance-bambance ra'ayi, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, to yaya za a warware shine siyasa. To, ga yadda abubuwa suka taho a Kano da kuma yadda tsarin jadawalin ita hukumar zaɓe yake, a gaskiya mafita dai shine a warware rigingimun cikin jam'iyyun wa'anda ake da su, domin batun a ce a yi wata sabuwa, za mu magana shi a yanzu kusan ba zai yiwu ba. A ce a ƙirƙiri wata sabuwar jam'iyya ba zai yiwu ba, zai yi wahala a dokance. Don haka kaga warware su ta cikin wa'annan ɗin ne ya kamata a yi, ko dai a ce su wa'annan a Kano yanzu an fi jin aman guda uku nan, da ita APC da PDP da kuma PRP, kuma duka ukun suna fama da rigingimu. To idan ba su iya warwarewa ba, to ɗaya matsala shine ko kuma a tattaru wa'anda suke wa'ancan su koma cikin wata ɗaya daga cikin jam'iyyun da take tana ma da rijista. Amma ƙirƙirar sabuwa zai yi wahala gaskiya a yanzu da ake ciki.
Na'am. To, menene makomar jihar ƙarƙashin wannan rigingimu idan aka ci gaba da tafiya?
To gaskiya rigingimu inda Kano take da tarihin siyasa mai zafi, in ba a warware su ba, a gaskiya abu ne wanda zai yi, na sha faɗa wannan ce ba zai haifa kowa ɗa mai ido ba. Saboda Kano a siyasar ta, kaga duk abin da Kano ta yi zaka ga ba wai arewacin Najeriya ba, hatta siyasar Najeriya gaba ɗaya tana ɗaukan salo daga wannan al'amari. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai zafin rigima a Kano. Idan ta zo za ka ga tana ƙarkewa ne da tashe-tashen hankali. Don ka duba tarihin abubuwan da aka yi a baya, za ka ga wannan ne ya faru. Idan kuma ba ta zo da tashe-tashen hankali ba, za ka ga cewa wa'anda suke ciki suna yin ɗango ko suna cikin jam'iyyarsu su tsaya su zo su kada ita, a samu wani juyi na cewa ga jam'iyyar da ake zato za ta yi, sai ka ga wasu daga cikinta 'ya'yanta sun mata kafar angulu sun kada ita. Don haka duk inda aka yi dai, in ba warware wannan matsala aka ba, a gaskiya abin ba zai kyau ba ga siyasar Kano.
Ba zai kyau ba ga ita kanta Kano, ba zai kyau ba ga mutanen Kano, ba ma zai kyau ga siyasar Najeriya ba.
To mu fara yin duba ga jam'iyya mai mulki APC. Rigingimunta ba su ɗauki ɗumi sun yi tasiri sosai da raba kan jagorori ba har sai da aka zo gabar fara zaɓen shugabanni na jam'iyya, kama daga matakin mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi, har abin ya kawo ga matakin zaɓen shugabanci na jiha, wanda aka rabu dutse a hannun riga, sai da ma aka dangana da kotu. Bayan wasu hukunce-hukunce, ƙarshe dai a halin yanzu abu da ya kai magariyar tikewa, shugabanci na ɓangaren da yake da goyon bayan gwamnati, Abdullahi Abbas, shine wanda ita uwar jam'iyya a matakin ƙasa ta danƙa wa shaidar shugabanci, ba kuma tare da watakila an samu wani fahimta ko yanayi na yarjejeniya tsakanin waɗanda ba sa ga maciji da ɓangaren gwamnatin an samu daidaito tsakaninsu ba. Har yanzu ƙalubalantar lamarin suke. Yaya wannan lamari zai kasance ne?
To abin da yake jawo wannan kaga har ya faru shine cewa na farko dai siyasar gaskiya ta kai ake, wa'anda suke yi dan kansu suke, ba dan jihar ba, ba dan jama'a ba. Don haka kuma na ɗaya kenan. Sannan na biyu, suna sane da cewa duk wanda baya cikin jam'iyya ba zai iya takara ba, domin tsarinmu bai ba da damar a yi ɗan takara na jeka da halinka ba, wato wanda ake nufi independent candidate, babu. Da haka kaga yanzu kowa ƙoƙarin da yake yi ya riƙi jam'iyya, domin ya san idan ba shi da jam'iyya shi siyasarsa ta ƙare a dai zuwa wannan zaɓe, sai dai ya zama ɗan kallo ko kuma ya tsalle ya koma wata jam'iyyar in har yana so ya yi ya takara. Amma in ya tsaya a cikin wannan za a yi. To kaga wannan shi ya sa lokacin da ake zaɓe na shugabanni ita shi wannan bambanci ya fito, don kowanne yana ƙoƙarin ya ga cewa ya yi karɓi siyasar jam'iyyar a hannun shi. Lokacin da kotu ta bada hukunci, sai zamanto ita jam'iyyar APC tana cikin wani tsaka mai wuya, wanda kotu ta bawa ba su da gwamnati. Don haka kaga masu jam'iyya a hannu a wannan lokacin ba su ne masu gwamnati Ba su mulki ba.
ba, su ne masu mulki ba.
Su kuma masu mulki ba su da gwamnati. Don haka kaga inda abin ya tafi haka, masu mulkin sai dai su tattara kayansu su koma wata jam'iyya, ko kuma su zo su ba da kai bori ya hau, su bi ƙarƙashin wa'annan wanda kotu ta ba. Ita uwar jam'iyya sai take ganin maimakon ta tsaya ta warware matsalar wanda za a samu wato ansa ta ɗorewa, shine sai ta yi ƙoƙarin da wannan ƙarfin ta baiwa masu gwamnati jam'iyya, domin ta ƙara musu ƙarfi, suna da ƙarfin gwamnati kuma suna da ƙarfin jam'iyya. Amma abin da ba su lura da shi ba shine cewa idan ba su yi ƙoƙari sun jawo wa'ancan ba, to ta a yi bawan bawan, kamar yadda ya faru a lokacin da aka yi ƙoƙarin zaɓe na jamhuriya ta uku wacce ba ta tasiri ba. Lokacin kaga a Kano kowa yana ganin cewa SDP ita za ta kafa gwamnati, amma da ya zamanto wa'anda suke jigajigan gwamnatin suke da jigajigan ƙarfi a ciki ba a yi musu abin da suke so ba, ai ba su fita daga jam'iyyar ba, sai suka koma sai suka haɗe da jam'iyyar NRC, suka ba ta goyon baya, aka kada jam'iyyarsu. Da haka kaga ita ma abin da jam'iyyar da APC ta kasa lura da shi kenan. Sannan kuma ta kasa shawo kan, duk da ta yi wannan ɗin, ta kasa shawo kan ta zaunar da su a kan tebur, cewa abin da za a yi a siyasa daman ban gishiri in ba kamanda ne, ku zo a zauna, an ji an ba gwamnati wannan, an yi karfa-karfa, to shikenan yaya za a yi? Wa'anda jigogin nan kaga yanzu wa'anda za su taho zaɓen majalisun jiha ne na tarayya ko na dattijai.
A ce to shikenan an ji za a iya kawo su a haɗa wannan ɓangare ga kawo wannan ɓangare Kuma a bashi makoma.
kowa dai a bashi makoma.
To ba su yi hakan ba, sai zamanto sun bari kawai har yanzu ana ta wannan. Kasan daman rigima tsakanin jam'iyya a cikin jam'iyya ta fi zafi fiye da rigima tsakanin jam'iyyu. Kowane
Rigimar cikin gida ta fi tasiri da illa.
Zafi a duk inda kake da shi, ba wai lalle a jam'iyya ba, ko a wata ƙungiya ce, idan kansu ya rabu za ka ga rigimar su ta fi zafi, domin kowa yana ƙoƙarin ya ƙwace ruhin abin ne. To kuskuren da ita uwar jam'iyyar ta yi kenan, da ta wannan karfa-karfa ta ƙi tsayawa ta ga cewa an ɗinke wannan barakar.
To ai a baya can kafin hakan din akwai zama da aka fara yi, kuma shi shugaban riko na jam'iyyar shi ya jagoranci zaman tsakanin duk waɗannan ɓangarori biyu a lokacin da ake maganar sulhu kafin samun hukuncin kotu kenan da ya jingine waccan hukunce-hukunce na baya da ya danka shugabanci ga su ɓangaren da ba na gwamnati ba, G7 ɗin. Kuma an fara ɗauko hanya ta yiwuwar samun maslaha din a tsakani. To amma bayan samun wannan sabon hukunci na kotu, sai jam'iyya kuma ta ɗauki wannan mataki. Ba za a ce akwai wata babbar hujja da ta taka da take hangen yadda siyasar za ta iya kasancewa ba a nan gaba shi sa ta haka?
Na ga ma ita dai hujjar ta kawai, amma akwai wanda bata fito da shi ba, amma a siyasance za ka karanta me yake faruwa a siyasar Najeriya. Hujjar ta kawai cewa da jam'iyyar ta zamanto tana da ƙarfin gwamnati a hannunta, wanda ka san yawancin zaɓenmu ba a yin sa 100% bisa gaskiya. Kawai shi sa ma har 'yan Najeriya yawanci suka yanke tsammani cewa wai wanda yake gwamnati ba ya faɗuwa zaɓe. Kaga to wannan ina ga shine abin da ya ƙarfafa musu, don sun san can kace karan da za su samu idan a ce sun ɗauke jam'iyyar, sun bi umarnin kotu, sun ba da ita ga wannan wa'anda ba su da gwamnati, to zai yi wahala idan har ba a zauna an warware ba kuma gwamnatin ta zo ta goyi da bayan abu. Don haka kaga da wannan, sannan kuma da ƙoƙarin kuɓutar da fuska a ga cewa ba a samu abin da zai kawo rauni ba, rauni a ce kuna da gwamnati kuma ba ku da jam'iyya. Duk irin wa'annan su ne abubuwan da suka kawo aka lissafi. Wancan ƙoƙari da aka yi, ai abin da ya sa yanzu zai ci tura shine idan aka samu bambanci, wanda zai yi maslahar to kamata ya zama kamar matsayin alkali, ba ruwan shi da kowane ɓangare. Da ita abin da uwar jam'iyya za ta kenan, duk da ta ba da wannan da abu, to sai ta zama to duk 'ya'yanta ne, ta ga yaya za ta tattaro su a warware. Amma idan ta karkata wani guri, ba ta ɗauki maslaha a warware wannan ba, musamman kamar yadda na gama, idan wa'annan su suke ganin ba su da mafita, ba su da madafa a cikin al'amarin, in ma sun ba da kai sun karɓi hukuncin uwar jam'iyya, to su ba za a musu komai ba. To za ka ga cewa wasu za su rinka cewa to da a ba yaro riga gwanda a kikkita kuta ma kowa ya rasa. Wannan duk tunani ne Taɓari, dan shi ne tunanin tunda na gama tun da farko cewa siyasar ba dan tsarin ake ba, dan kai ake yi.
na taɓari kenan.
Shi yasa za ka ga kowa ke ganin a to shi da ya rasa gwanda kowa ma ya rasa.
Ta fashe kowa ya rasa. To yanzu a irin wannan yanayi me ya kamata kenan a yi, tun daga abin da ka ce ya kamata ita uwar jam'iyya ta yi, bata kuma riga ta yi hakan ba, kuma har yanzu wannan sabanin ra'ayin da rashin fahimta har ma da wasu abubuwa masu zafi sun ci gaba da faruwa na rashin na tsamin alaka, me ya kamata a yi yanzu idan suna son ɗinki kan su samu nasara?
Gaskiya Hausa suke cewa wanda ya ɗaura kura shi ya san inda zai sako ta. Mafitar da su ɗin a yanzu, tunda kaga ba za a koma, in ma an koma kotu an sake yi, ƙarshen ta wani abin zai haifar. Mafitar shi shine cewa tunda siyasa daman ta gaji bambancin ra'ayi, ta kuma gaji a zo a zauna a warware wannan ra'ayi. Gaskiya kamata ya ce su ita uwar jam'iyya da kuma manya masu faɗa a ciki, masu faɗa a ji a cikin jam'iyyar da kuma masu faɗa a ji a jihar ma, su ƙoƙari su ga cewa wannan baraka an ɗinke ta.
Ba wai kawai ta APC ba, har ma ta PDP za mu zo ga ita, su ga cewa an ɗinke wannan baraka ta abu, domin maganar da ake yi jihar za'awa. Kuma kamar yadda na gama, ɗaya daga hatsarin bambancin siyasa a Kano a sami irin wannan rabon cikin gida shine zafafawa a kai ga tashe-tashen hankali. Yanzu yau idan ka duba lokacin da aka yi PRP a Kano zuwa yanzu, kaga ana shekaru 40 da yan kai. Har yanzu zaka ga na son wannan rababbuwan yana ciki. In an zo ko da an haɗu gida ɗaya, zaka ga wannan suna cewa mu santsi ne, wannan taɓo ne. To wannan zai yi naso saboda irin zafin siyasar da take Kano. Don haka gaskiya mafitar shine a ga yaya za a warware ta wannan. Musamman Kano fa, abin da ya sa ta yi shuhura banda kawai siyasa, guri ne na kasuwanci. Kasuwanci da sana'a da abu baya haɓaka a gurin da tashin hankali. Duk da Allah ya taimake mu yanzu wa'annan tashe-tashen hankalin ba mu ba sana'a a Kano, amma idan ka kawo na siyasa za ka ga matsalar ta ta'azzara, kamar yadda muke gani a yanzu. Ba gaira ba dalili a zo yaƙin neman zaɓe ya zama kamar wani yaƙin Badar. Duk unguwar, duk gurin da aka ce za a zo kamfen, za ka ga mutane sai sun shiga gida sun kukkulle, saboda ana amfani da 'yan banga waɗanda za su zo su ta'asa iri-iri. To wannan ma rabon fa, rigima fa ba ta zafi kenan ba, bare a zo a ce kuma ta kai inda mutum yana ganin shi an gama da shi. Don haka za ka ga abin ya yi zafi da yawa.
Turkashi. To mu kalli jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP tun bayan samun ruhin shugabanci na jam'iyyar a Kano ga hannun Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma a cikin gida ana ganin akwai rigingimu da rashin fahimta tsakaninsa da wasu daga cikin jagorori da ya tarar a jam'iyyar. Su suna ganin cewar ai shi ya shigo jam'iyyar nan ya tarar da su, wataƙila ma su suka yanke mata cibiya a jihar Kano, amma kuma ya zo an ɗauki komai da komai na shugabanci an danka a hannunsa. Sai ya kasance ana samun tafiyar kawai ta ciki dai tana ciki, wani lokacin ma akan iya fito da ita rashin fahimtar ɗin da samun alaƙar. Wannan ta janyo kace na ce a cikin gida, wasu daga cikin burbushin matsalolin sun fara ma bayyana a kunnuwan al'umma a kafafen yada labarai. Dalilin da yasa aka fara hasashe kenan na yiwuwar watakil ya fara wannan motsi da aka ga ya fara yi a kwanakin baya, yan makonnin baya, na ƙoƙarin ƙirƙiro sabuwar ƙungiya da za ta zama mafita ga 'yan Najeriya. Yaya ɓangaren PDP al'amarin yake?
To ita ma PDP ai kusan abin ya yi nau'i ɗaya da na APC. Ban san sanda za ka ce an ba da jam'iyya ga ɓangaren Kwankwaso ba. A ɗauka ɓangaren su Aminu Wali wanda ake abu, su ne ake cewa da jam'iyya, shi Kwankwaso Kwankwasiya ce a hannunsa. Abin da yake faruwa shine ɓangaren su Aminu Wali da wannan wa'anda suke da yanzu maganar jam'iyya a ce su ne da ita, kaga su suna da jam'iyya, shi kuma ɓangaren To ai wai abin da ake ja in ja kenan, ai ja in ja ɗin da ake
Amma ba su ne shugabanni ba kuma. Suna ja in ja haka, amma shi shugabancin jam'iyya a matakin tarayya wanda ya sani a shugabanci a jihar shine wanda ya fito daga tsagin Kwankwasiya. To kaga kusan kamar ruhin shugabanci na jam'iyya kenan yana ɓangaren su.
To ai abin da nake so nuna maka, idan ma an yi hakan, ai su wa'ancan suna da ja ta haka, ko ba haka ba, wanda zai yi wahala a ce ko da su aka baiwa din za su zamanto suna da jam'iyya misali, a kuma su wannan ɓangaren su kuma suna da matasa da mutane. To kaga shi ma wannan tunanin shi yasa ita ta sama take ƙoƙarin ko kuma ta nuna ga ɓangaren da ta yi, saboda maganar mutane da shi ɓangaren Da jama'a.
yawan jama'a.
Akalla da duk inda zai fito zaka ga ya motsa mutane, kuma irin wa'annan wa'anda yake motsawan matasan da abu, in an zo zaɓe su ne suke fitowa. Yawanci wa'annan ba za su fito ba. To kaga idan su ma ba ɗinkewa akai ba, za ka ga cewa ba su goyi da bayan, in an zo zaɓen ma ba za su fito su goyi da bayan ɓangaren da yake da ita jam'iyyar ba, kamar Kwankwasiya. Don haka za su rinka ganin cewa ita Kwankwasiya magana ce ta ƙungiya ce, ba ita ce Jam'iyya ba. Don haka ita ma za ta yaƙi kanta. Kamar lokacin da aka yi zaɓen 2015, ai kaga lokacin da aka yi na wannan, kusan an samu irin wannan yaƙar kanta da ta yi, musamman a zaɓen shugaban ƙasa, da wanda suka yi Atiku nasu ɗan takararsu da wanda ba su yi abin nan ba, su ma kaga ai sun yaƙi kansu. Don haka shi ma wannan ɗin, in su ma ba warwarewa suka yi ba, suka sako daga kan dokin zuciya. Dama duk abin da yake sa maslaha ta ƙiwa a irin wannan shine, na farko dai mai yin maslaha ya ɗau ɓangare, na biyu wa'anda ake wa maslahar kowanne ya ɗau ya hau dokin zuciya ya ga sai shi, in ba shi ba abin nan ɗinsa ba za ta yi ba. Maimakon a ce ina da matsayata, kana da matsayarka, to in an zo an yi sai mu matso mu haɗa tsakiya. Ni ban samu abin da nake so 100% ba, kai baka samu abin da kake so 100% ba, sai a haɗa a tsakiya sai a tafi tare. To wannan shine zai yi wahala su ma kansu a ɓangaren PDP ɗin, wanda wannan kuma ƙoƙari da shi kanshi jagoran tafiyar yayi har yake neman a yi abu na ƙasa, wanda ina ganin yana da masaniya cewa wannan abin zai musu matsala a tafiyarsa. Don haka kaga idan ta makaho ana cewa idan ba rami me ya kawo maganar rami, idan ba wannan matsalar kaga ba zai nemi a yi wannan na ƙasar ba, a tafi a gangan ko a zo a duk da dai a tafiyar ana cewa ba wai jam'iyya ake niba ba, ana yin abu a turanci wanda ake kira pressure group, shine a samu wasu ƙungiya wacce za ta matsa wa a jam'iyyu da gwamnatoci ta ga an zaɓi mutane masu kyau a kowace jam'iyya masu kyau za a yi wannan. Kwa kaga ba ɗan siyasar da zai yi haka, shi ya zo ya ce ya tallata abokin hamayyarsa a wata jam'iyya a ɗauke shi. Wannan kawai abu ne cewa ana ƙoƙari ne a fito da al'amarin a gaya zai samu karɓuwa sannan ya tafi ya zama jam'iyya ɗin.
To yanzu ina makomarsu?
Su ma makomarsu ai kaman ita APC ne, in dai har tana so ta yi tasiri ita kanta jam'iyyar PDP ɗin, ko a jiha ko a ƙasa, dole ne wannan bambance-bambancen su ta yi ƙoƙari ta ɗinke su. Domin in ka tuna a zaɓen 2015 ko na da 15, kaga abin da ya sa har Jonathan ya faɗi yana daga cikin wa'annan rigingimu, wa'anda 'yan jam'iyyar suka fita, wasu suka koma suka haɗu aka yi APC da su, wasu suna ciki suka ita jam'iyyar kafan angulu, duk ya sa ta rikice. Da haka su ma kamata ya ce sun ɗau darasi. Kuma daman kuskuren ma da ita PDP ma ta tun daga farko, tun da ta faɗi zaɓen 2015, sai ta koma ta kasa karɓar matsayinta a na jam'iyyar hamayya. Ba ka jin tasirin ta sai wani ɗan abu kaɗan kaɗan. Wannan maimakon a ce faɗuwar da ta yi na 2015 ya sa ta tashi ta ga meye kuskuren da ta yi, menene matsalolinta, ta ga yaya za ta ɗinke wa'annan abubuwan, ta fito ta kawo sai ta zamanto ba a jinta, kuma ta kasa karɓar wannan matsayin, sai rigingimu a nan ka ji wannan guri tana nan, a wannan guri ka ji tana yi, kuma ta zo ta ƙara babban kuskure a wajen zaɓenta na ƙasa baki ɗaya.
To misali ka ce a zauna a ɗinke baraka shine zai zama musu maslaha ta samun mafita a cikin zaɓuɓɓuka da za a yi. A lokacin da ake ƙoƙarin a samar da maslahar, sai ya zama hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da jadawali na duk buƙatu na abubuwa da za su faru na uzurar da kan jam'iyyun siyasar nan har zuwa ga babban zaɓe na shekarar 2023. Kuma a jadawali, ma'ana timetable na zaɓen nan, a ciki akwai tsari na lokacin da ta ƙayyade da jam'iyyun siyasa za su yi zaɓen cikin gida, ma'ana zaɓen fidda gwani. 4 ga watan Afrilu, watan gobe kenan, tunda sabon wata ya kama yau, akalla wata ɗaya da kwana 3 nan gaba, ta bayar ga jam'iyyun siyasa duk su fara gudanar da zaɓukansu na fidda gwani. Wanda kuma kana ganin wannan kwanaki sun yi kaɗan ko sun wadatu ga jam'iyyun su iya ɗinki wannan baraka da kake cewa su zauna su ɗinki kafin wannan?
To ai abin ya zama kusan dole.
A yi wancan zaɓin. Domin misali, shi sa na ce ma zai yi wuya a ce an yi sabuwar jam'iyya. In ka duba masalahar abin da suke da su, zaɓi guda uku ne ya rage musu. Na farko dai, ko dai su yi ƙoƙari su ɗinke wannan baraka da suke gida, su ga sun haɗa kansu sun yi abu. Na biyu, ko a ce su yi sabuwar jam'iyya. Na uku, ko su tattara su shiga wata jam'iyyar da take rajista. Na huɗu, ko su zama 'yan kallo a tsarin tafiyar. Wa'annan zaɓukan guda huɗu su suke da shi. Domin me? Domin yanzu abin duk da ya rage wata ɗaya ne da kwana 3 kafin a fara. Sa iya cewa ma su fara, tunda an ce har zuwa kuma watan 6, wato kaman watanni ga ƙarin biyu, kaga a ce wata 3 nan gaba kafin a rufe karɓa. Suna da iya wannan ukun har su iya yi. Wannan farkon lokacin da aka ce su fara ne, kuma an ba su watanni 2 har su gama duk su kai sunayen 'yan takara. Don haka kaga suna da wajen watanni 3. To ka duba kowanne, in ka ɗauki mazaɓar, ka ga wanne ne zai fi sauƙi a cikin ga wannan guda hudun da na ce. Na farko, mu ɗan ajiye batun su tsaya cikin jam'iyya, ka ɗau batun a ce su sabuwar jam'iyya. Kaga sabuwar jam'iyya a yanzu, koma da wata 3 ne, zai yi wuya su kafa jam'iyyar, su sai da ita, su zo su yi zaɓen shugabanni na
Kamar ma a jadawalin hukumar zaɓe babu dama, wa'adin lokaci ya ƙware da za a iya ƙirƙiro sabuwar jam'iyya.
Shi ne na ce ma, amma ce da wannan ban ma a ce ba hana, ai ba a ce an hana ba, amma a ce za su yi amfani da wannan wata 3, tunda ka san an ƙi musu za su iya zuwa kotu su nemi wannan. A ce dai wannan watannin 3 da suke da shi, to kaga a ce sun yi jam'iyya, sun haɗu, sun ba ta suna, sun yi zaɓi shugabannin jam'iyya, sun zaɓi 'yan takara, har su je a mata rijista, hana har su yi wa'annan. Kaga cikin wata 3 wannan ba zai ba haka.
Hidimar da za a yi wa jam'iyya da lokacin yayi kaɗan.
Kaga cikin wannan zaɓi na si sabuwar jam'iyya ya yi kaɗan, babu shi. Sannan zaɓi na biyu da na ce maka shine ko dai su tattara su shiga wata, akwai jam'iyyu da suke da rijista a wa'anda su neman ma 'yan takara suke. To kaga wannan ya fi sauƙi su shiga, domin wanda ya shigo a ce da irin mutane da karfinsa da komai, za ka ga an karɓe shi. To kaga wannan yana da sauƙi. To amma su kuma su ma ba za su iya yin wannan ba, don ba su san in sun je can ba a wani karɓi za a ɗauke su. Sannan na uku ɗaya zaɓin shine cewa to duk su haƙura da wannan, su koma su zama ɗan kallo. To kaga wani ɗan siyasa ne zai koma ya ce shi kawai zai yi ƙungiya ne ya ba da ya motsa mutane a je a zaɓi 'yan takara? Kaga shi ya zama ɗan kallo. Don haka kaga mafi sauƙin su a wajen su shine a yi ƙoƙari a ɗinke wannan rigimar ita ta cikin jam'iyya.
To lokacin da ita hukumar zaɓe ta ƙayyade yanzu wata 1 da kwana 3, zai isa a iya kawo ƙarshen wannan rigingimu?
Ai da kansu ruwa ɗaya ne ya ciyo su. Sun san idan ba su yi ba, duk kowane ɓangare ya san idan ba a warware ba, ba shi da mafita. Ba ana maka maganar misali ko Kwankwasiya ko kuma abin nan ba ne, ɓangaren su Aminu Wali, ko kuma a ce ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren guda bakwan nan a APC. Duk sun san in ba su yi ba, ruwa ɗaya ne zai ci su. Don haka wannan tilas ma za ta iya tilasta su su ce sun zauna sun yi masalahar.
To amma ita hukumar zaɓe babu kuskure ko takurewa ga shi wannan wa'adi da ta fitar?
To nan kuma kaga akwai matsala gaskiya, abin ya takura, tunda kaga a dokar dama abin da aka ce za a sanar da jadawalin zaɓe aƙalla shekara ɗaya kafin lokacin. Wannan abun da tun da dokar zaɓe a Najeriya dama abu biyu ce mafi ƙarfi, da tsarin mulki da dokokin zaɓe. In ka duba an ce kwana 360 kamata a ce an fito da timetable, sannan kuma kwana akalla kwana 150, kai ya wuce kwana 150 kafin ƙarshen wa'adin gwamnati a yi zaɓe, kuma kada ya gaza kwana 30. Sannan kuma an ba da dama cewa za a buɗe wannan hada-hada kwana 180. Kaga dai akwai wannan tsawon lokaci. Don haka da kamata yi a ce ga wannan takurawa da aka yi na abu da an ƙara Lokacin. Dalili kuwa shine idan aka yi haka, idan jam'iyyun nan kowace ba ta iya warware matsalar ta ba, domin abin da aka ce kenan ta yi zaɓe ta kuma warware matsalar ta cikin wannan lokaci ta ba da 'yan takara. Idan ba ta iya warwarewa ba, kaga abin zai kai ga tilastawa ita hukumar zaɓe ta ƙara gyara wannan lokaci.
Domin akwai yiwuwar nan gaba za a iya ƙara lokaci.
To ai idan ai hatsarin da yake ciki shine idan kana yin doka kana ɗaga ta ko kana nuna rauninka, wannan yana kwashe ma kafa ne. Ba karsashinta da kimarta da mutuncinta da kuma a ce ta ce a yi a yi ko a bari a bari zai ragu saboda ta ɗaga. Da haka kaga da tun ma ba wanda ya tilasta ta ta fito ta ce ta ba da wannan, da za ta iya kallo kamar lokacin da aka yi, ai kaga da sun ba da
Ai tana zama da masu ruwa da tsaki kaga da kowane wakilai na jam'iyyu kafin yanke hukunci irin wannan.
Baka ga saboda wannan matsalar ba ne jiya gwamnoni na abin da suka tafi suka garzaya wajen shugaban kasa don su nemi a yaya wannan matsalar za ta fito. Kaga abin da nake faɗa shine ai kaga lokacin da ita hukumar zaɓe da ta sa za a yi zaɓe na shugaban ƙasa 18 ga watan 2 na shekara mai zuwa, amma da ba a sa hannun ba sai ran juma'a nan da ta wuce, ai kaga ta ƙara kwanaki ta mai da shi 25 ga wata, ta ƙara kusan a ce kwana 7 a kan wannan. To kaga wannan ɗin ma da tunda ita ta san abu kafin ta fito da shi ta sanarwa mutane, in ta kalli matsalar Najeriya ta ga ba fa wannan ne karansu na yin zaɓe na farko ba, ta kalli matsalar Najeriya ta san kuma yadda zaɓe a Najeriya nan baya karewa a akwati, yana karewa ne a kotu da rigingimu, a ta appeal, a ta appeal.
Da sai ta ɗan buɗe kwanaki.
To da sai ta ɗauko ta ba da ɗan lokaci wanda take gani wadatacce zai iya sa a yi wannan.
Wadatacce.
Amma ka ba da wata ɗaya sai ka ce soja soja, gaskiya abun
Akwai matsala ke.
akwai matsala.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Zama ku iya tsokacin ku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke shafin Facebook. Kafin mu dora, bar mu ɗan saƙonni. To mai sauraro, sannan mu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, wadda a yau muke duba makomar siyasar jihar Kano, ganin yadda rigingimun cikin gida suka mamaye manyan jam'iyyun PDP da APC zuwa ga jam'iyyar PRP da ake tunanin za ta zama mafaka ga wasu daga cikin 'yan siyasa da mahasashe na kirkiro sabuwar jam'iyya. Bakon da muka gayyato kan wannan maudu'i shine Farfesa Kamilu Sani Fagge, masani kan al'amura na kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero a Kano. Farfesa, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci mun nazarci duka jam'iyyun nan guda biyu da APC da PDP, yadda take kayawa da kuma makomar kowanne daga cikinsu, da ka ce ruwa ɗaya ne ya ce su ƙarshe dai dole a kalli wannan wa'adi da hukumar zaɓe ta bayar a tabbatar an ɗinke baraka kafin lokaci ya ƙure. To akwai jam'iyyar PRP da ake tunanin wasu za su iya canjin shiga su koma. Yaya tasirin yiwuwar canjin shiga idan an yi shi a siyasance da kuma yiwuwa ta kafa gwamnati a cikin ita jam'iyyar da za a koma?
To, tasirin shi zai ba za a ce yana da sauƙi can ba, amma abu ne wanda zai iya yiwuwa. Musamman misali har yanzu ita PRP tana da ɗan gyauran tasiri a Kano da kuma wasu gurare. Don haka kaga in magana ake ta zaɓe na jiha, ba wai duk na ƙasa baki ɗaya ba, za a iya wannan yana ɗaya daga cikin zaɓin da za a iya shi sa na ce ma ko a tattara a shiga wata jam'iyya. Ita matsalar da kawai za su samu shine ita kanta PRP ɗin tana fama da rigingimun shugabanci. Wannan ya ce shi ne, wannan ya ce shi ne, wanda duk wannan rigingimun shi sa ma kusan ƙarshe-ƙarshe jagoranta kafin ya rasu, Allah ji ƙarai Balaraba Musa, kusan ya janye jikinsa ya koma baya saboda rigingimun sun yi yawa. Don haka kaga akwai wannan rigingimu, amma duk da haka irin tun da yanzu ita ta san ba ta da wani mutane, wasu mutane da jagorancin da za ta iya a ce har ta yi tasiri a jiha, za ka ga sun buɗe hannunsu idan wa'annan masu ƙarfin suka zo Za su shiga. To su kuma in suka taho daga wancan ɓangaren, suka taho daga wancan ɓangaren, su ma in ba haɗa kansu suka yi ba, za su tattara su koma ne su gina wani sabon yaƙi a can. Kamar yanzu abin da yake damun yanzu misali a APC, an ka lura gida gidan da suka haɗu tun a sama aka yi ta, har yanzu shine yake fitowa, wani ɓangare ne zai ja wani ɓangare. Idan wannan zai ba da shugaba, wancan sai ya ƙi yadda, don kar a yi mushi waƙa cika tashi a wannan ɓangaren. To su ma idan suka koma cikin PRP ɗin, zai iya tasiri. A ce misali wa'anda suke APC da wa'anda suke PDP sun gaba za su iya samun warwarewa ba, su koma. To can kuma in ma sun haɗu, za a samu wannan rigima tasu.
To batu na samun sulhu da ake ta yi, ana ta batun tattaunawa a baya tsakanin shi gwamna mai ci da kuma wanda ya zama ya yi ruwa da tsaki wajen kasancewarsa gwamnan a baya, ma'ana Rabi'u Musa Kwankwaso. Sulhu tsakaninsu shi ne zai fi sauƙi da kuma samar da maslaha ga makomar jihar Kano, ko sulhu tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da ɓangaren waɗannan 'yan bakwai, musamman shi Malam Ibrahim Shekarau, shi ne zai fi sauƙi da samar da makoma mai kyau?
To, kasan kowannen su gaskiya akwai rashin jituwa tasu ta baya wanda suka tafi, amma idan dan a karin kansu ne, zai yi wahala karan kansu su dace, duk da sun san suna da matsala. Wannan in ana sa a samu sulhu, ba wai kawai tsayawa za a yi a ce wai ita kawai jam'iyya ce za ta yi ba. Akwai masu faɗa a ji a kanan nan wanda kuma sun san hatsarin rashin samun sulhun nan. Don haka sai su ma sun zo, ba wai su tsaya a cikin siyasa ba, su ga yaya za su yi ta bayan fage su kakkawo wa'annan shawarwari a tafi. Don haka ba za a iya cewa kowane in ka ɗauka akwai yanda zai sauƙi ta wani fuskar da yanda ba zai sauƙi ta wani fuskar ba. Misali, ka ɗauka ka ce da gwamna da Kwankwaso su dawo su yi. To kaga a nan za su iya yin haka, amma abin da zai wahala shine cewa a tsarin da APC take, ta ce gwamna shine jagoran jam'iyya. Zai yiwu a ce misali yanzu ɓangaren Kwankwasiya su dawo su ce su ne a ƙasan ɓangaren Gandujiya. Kaga wannan shine ɗaya daga cikin abin da zai iya kawo cikas a ciki. Amma in sun haɗu za su iya tasiri a siyasar Kano, domin wannan kamar inda na faɗa ɗazu, Kwankwasiya suna da mutane da matasa wanda za suke abin ɗin zaɓe, da kuma su wannan su ma na ɓangaren gwamnati da jam'iyya su ma suna da nasu, kaga za su iya tasiri. To wannan zai wahala saboda abin nan. Sai kuma ka dawo ka ce a ce Kwankwasiya su haɗu da ɓangaren 'yan bakwai. To wannan ma kaga zai iya sauƙin rashin abu, bambance-bambancen su zai iya wucewa. Misali 'yan bakwan za su iya yadda su karɓi ko shugabancin wancan abu, to amma a ina za su tafi? Shi kuma abin da zai wahala shine in koma za su, sai dai su ma su fito daga jam'iyyarsu su koma ta baya, shine su koma ita PDP, wanda shi ma kaga wannan akwai matsala. Da haka kowanne ɗin zai iya yiwuwa kuma in yayi zai tasiri, amma wahalar shi shine irin wa'annan abin da na bayyana
zai iya biyo baya. Akwai Nafi'u Idris Abdullahi Jogana daga shafinmu na Facebook, ya ce fatan alkhairi ga malam. Tambaya ta ita ce, duba da cewa 'yan siyasar mu ba bukatun talakawa ne a gabansu ba, mu talakawa me ya kamata mu yi domin tamu makomar? Ɗaya daga cikin abin da ya zo kwakwalwata da na ga wannan sako nasa, shi kansa Professor Atayar Jega ya taɓa yin magana cewar da PDP da APC duk ba bukatun al'umma ne 'yan Najeriya ne a gabansu ba, kamata yi 'yan Najeriya su sake tunani. To yanzu gashi wannan sako shi ma a cikin wannan tambaya, menene su kuma al'umma ta su makoma?
Da ƙashin gaskiya, shi ɗan siyasa, musamman ɗan siyasar Najeriya, zaka ga mafi akasarin su abin da ya fi damunsa cin zaɓensa na gaba. Duk yanda zai ci zaɓe na gaba shi zai ba wai al'umma ba. To mafitar mutane shine cewa a wannan hali da ake yi, kada a rinka bin abin na a ce abu ya rima a sha kiɗa. Mutanen da za mu zaɓa daga cikinmu suke, ko daga wani ɓangaren jam'iyya ya fito, in mun san mutum zai iya mana abu, to mu zaɓa mu ta cancanta, shine mafitar mu. Kar mu ce mun ƙi zaɓen Ko kuma mu ce sai an ba mu kuɗi mun yi. Kawai mu tsaya mu zaɓa bisa cancanta, tunda jihar za'awa wannan magana ake ta wa za a samu su fitar da jihar daga cikin ƙangin da take ciki. Duk da ƙangin din Najeriya ne, amma ruwan da ya doke ka shine ruwa. Abin da ya fi damun mu matsalolin da muke da su a nan, to sai mu ga su waye za mu iya yi. Mafitar mu, mu tsaya mu fito mu amfani da wannan dama da muke da ita ta zaɓe, amma kar mu ce mun yi bisa wai jam'iyya, bisa cancanta za mu.
To bari mu ji sakonnin masu sauraro. Nura, akwai tambaya daga gare su?
Eh, akwai tambaya daga Excellency Ahmadi. Ya ce wai tambaya ta shine, Prof yana ganin ƙungiyar TNM za ta iya wani tasiri a 2023?
To, ƙungiyar Kwankwaso.
TMN shine na ce zai wahala ta tasirin abu, domin idan ba narkewa ta zama siyasa ba za ta iya wannan ba, kuma lokaci ya ƙure mata. Sannan idan kuma tsayawa ta a matsayin ƙungiya wacce za ta matsa lamba ta ga an zaɓi mutane, to za ta iya yin wannan, amma su wa'anda suke jagorancin ba za su yi tasiri ba, tunda ba za su iya tsayawa zaɓe akan ƙungiya ba sai akan jam'iyya.
Bello MDBC Gaya a shafin Facebook ya ce mun ga a wannan satin an yi zaɓen cike gurbi na wani dan majalisar tarayya a Jos, kuma abin mamaki jam'iyyar PRP ita ce ta zo ta biyu mai mulki a jihar, kuma APC ta zo ta uku. Shin malam, kana ganin a 2023 wata jam'iyyar za ta iya taka wa APC da PDP burki a jihar Kano? Menene matsayin sabuwar jam'iyya a Kano?
Na'am, sai to wasu jam'iyyu idan wannan yadda rigingimun nan suke, wasu jam'iyyu za su iya tasiri a ƙananan zaɓuka. Misali kamar daga ƙananan hukumomi na 'yan majalisa da na 'yan majalisar tarayya, da watakil in an samu sun yi ƙarfi su kai har
Watakil in an yi wancan abu da ka bawa al'umma shawara
yawa wancan shawara, to za su yi tasiri a wannan, kuma za a canza al'amarin.
Na'am, to Nura, sako na gaba.
To wannan aka ce kana ganin Prof haɗin kan 'yan siyasa nan guda uku zai yi a Kano kuwa? A ce suna tafiya gida ɗaya, ɓangaren Shekarau da Kwankwaso da kuma gwamnati.
To su dai ukun su haɗu zai iya yiwa, amma abu ne mai wahala a ce duka ukun su haɗu. Shi sa na ce ma yiwuwarsa shine ba wai kawai barin su za a ce su su je su yi ba, ba kuma barin jam'iyyun kawai za a ce su yi ba. Akwai masu tasiri a kanan nan, su ma su sa baki su ga yadda za a tattaro su a sa su, aƙalla dai a gudu tare a tsira tare.
Basir mai basira da wakin tufa yake tambaya wai malam, ta yaya za a kawo ƙarshen yaudara a siyasa ne?
To gaskiya ƙarshen yaudara shine idan mun tsaya muna zaɓen mutanen masu gaskiya da riƙon amana. Idan mun san mutum ya zo ya maka yaudara, ya maka ƙarya, wanda su suke ganin kamar shine ƙwarewar siyasa, to idan wannan ana ba da sakamako mutum ya yi wannan ya ga ya faɗi zaɓe, to za ka ga masu cancanta wanda suka abu su za su fito, kuma za a daina wannan ƙaryar da yaudara.
Ta Allah ya sa. Nura, sako na gaba.
To wannan haka ya ce shi yana ganin duk wayannan jam'iyyun gaskiya ba sai ne dan tara kuma ba su da wani manufofin da aka gina su. Kawai ana amfani da su ne don biyan bukatu. Ta yaya za mu samu mafita? Daga Jamila Abdulkadir Nuhu Gwale.
Na wannan ina jin kusan na faɗi wancan cewa mafitar mu fa shine yanzu mu ringa yi da mutane cancanta za mu ringa yi, ba wai ka bi doron jam'iyya ba ko kuma ka bi ɗan abin da za a ba mutane ɗan tamani kankani.
Na'am. To sako na gaba.
To yawanci daidai sakonnin fatan alkhairi ne, babu wani sako a yanzu gaskiya.
Mazahab kan tudu a shafin Facebook ya ce salam, gaskiya PDP da APC duk ɗaya ne, da ma talaka zai canja da sabuwar jam'iyya su ma a gwada su, da watakila sai an fi samun mafita.
Na'am. Eh to za a iya, amma kuma in ka lura ai lokacin misali da aka APC ba wasu daga dai yan jam'iyyun ne suka koma ba. Shi sa muke cewa a yi mutane shi zai fi. Dalili ko shine duk wanda za mu zaɓa a cikinmu yake. Mun san halin shi, to wannan halin na mutum shi za ka kalla ka zaɓa, ba wai abin da ya zo ya gaya maka ba.
To idan aka yi hakan sai a iya samun mafita.
Za a iya samun mafita. Ai shi abin kuma wai ba fa yau dan kayi shi gobe duk zai warware ba ne. Gaskiya sai an jajirce ana irin wannan. In ana yin shi bisa wannan cancanta din, zaka ga har mun kai ga yanda mu ma tsarinmu zai zama to yana biyan buƙatar mutane.
Na'am. Abdullahi Sufiyan Mustapha shi ma dai a shafin Facebook ya ce wace irin shawara ko kira Profesa zai yi ga waɗannan jam'iyyu nan ganin an samu maslahar da ake fata, sannan wanne irin kira kuma zai yi ga al'umma idan jam'iyyun suka bijire wa shawarwari ko kiran da aka yi musu? Allah ya taimaka ki.
Ai maimaita za a ta yi kiran dai yadda na ce, su san cewa sai da jihar sannan ma za su iya abu. In ba zaman lafiya su kansu buƙatar su ba za ta iya biya ba. Don haka kamata ya su san cewa annabi ya faku, su ƙoƙari su ɗinke wannan. Sannan na biyu, na kuma maimaita cewa mu kanmu ko da sun ɗinke ɗin suna yi, bai kamata a ce kawai dan ko jam'iyya ba ko don wani birge ka da aka yi da magana ka ɗauki rayuwarka da ta 'ya'yanka ka ba mutumin da ka san ba zai maka abin nan ba ya yaudare ka. Ka san zaɓen da ka yi kana ɗora rayuwarka ne da ta 'ya'yanka da ta ƙasarka a hannun mutum wanda zai jagorance.
To Allah ya kawo mana mafita da gyara cikin al'amuran baki ɗaya. Masu sauraro, ai mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku, lokacin namu ya riga ya ƙare. Mun duba ga makomar siyasar jihar Kano da kuma yadda rigingimu ke yin tasiri cikin manyan jam'iyyun APC da PDP har ma da PRP, da kuma yadda za ta iya kasancewa a 2023. Farfesa Kamilu Sani Fagge, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai lafiya.
Salamu alaikum.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cuta ga al'umma ne.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.